Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku barka da dawowa, kuma muna muku barka da ganin wannan rana ta 17 a watan Ramadan mai albarka. A jiya muna bayani akan watakila shawarwari akan masu zazzaɓi a watan azumi. Mun yi maganan cewa zazzaɓi yakan sa ruwan jiki ya ragu, yakan sa kuzari ya ragu. Saboda haka idan mutum yana zazzaɓi mai zafi wanda ba a shawo kan shi ba ta hanyar magunguna, to yana da kyau a je asibiti a bincika a gane cewa idan azumin nan zai yiwu a jingine shi tukuna a samu sauƙi, sai a je a jingine a samu sauƙi. Don dama shi cewa idan mutum ya bashi da lafiya, likitoci su ne suke da hurumin su bashi shawara cewa azumin nan ba zai yiwu ba, watakila ko ya dan jingine a samu sauƙi. Kuma na yi magana cewa inda aka dace da magani ba harigido ba, don matsalar da muke da ita yanzu shine kawai mutum bashi da lafiya zai fara zuwa tukunna kemis ya je sai magani da kansa ya sha, ko wani aboki ya bashi shawara ko ta kawa su ba da shawara a je a sha. Inda an dace da magani, ciwo ya kamata kwana 1, kwana 2, kwana 3 an fara fuskantar watakila sauƙi da maslaha wanda zai bari mutum ya dawo ya ci gaba da azuminsa. Mun ƙara jaddada cewa azumi na watan Ramadan ba shi da wani kwatankwaci na azumi a kowace rana in dai ba ta ranar watan Ramadan din ba. So yana da fa'ida mutum ya ƙoƙari ya zama na cewa ya yi wannan azumi a cikin lokacin da Allah ya ce a yi shi, wato a yinin Ramadan kenan na kowace rana ne. In kuma Allah ya sa akwai dalili mai ƙarfi likitoci suka ba da shawara, sai a jingine. To matsalar da yake faruwa shine ko mutanen da suke misali sun wuce shekaru 40, misali daga shekara 40, wato yanayin mutum ya ce ma bari ya sha ruwa misali, watakila ko sai zai ga mutane sun watakila ko fara sabawa ne da ba a shan ruwa ne, wato buƙatar a sha ruwan takan yi ƙasa haka. Misali sai ga mutum ya ci abinci, ya ci wannan, ya ci wannan, amma sai ya manta ma bai sha ruwa ba. To wannan shi ma watakila yanayin halitta ne wanda sai an ta gaya wa mutane su yi ƙoƙari su riƙa shan ruwa din, saboda shi ɗabi'ar shan ruwa koyarta ake yi. Misali yanzu mutum yana ɗan ƙarami ba damuwa, duk abin da yake so zai sha, yana da abin da zai nuna mushi kamar alama. Jikin mutum yana da sensor, kamar misali a mota idan injin oil ko wani abu ya ƙasa zaka ji wani ƙara ko ya nuna wata danja ko wani abu. Jiki na da irin waɗannan sensors ɗin. To amma tafiya in ta yi tafiya, sensor ɗin nan shi ma yakan samu matsala, mutum zai ji kishirwar ma baya jinta. To daga shekara 40 kimiyya ta tabbatar cewa jin kishin shan ruwa din, mutum ya je yana buƙatar ya sha ruwa, takan yi rauni, takan yi ƙasa. Saboda haka abin da ya dace a yi kawai shine a yi ƙoƙari din a koyi ɗabi'an shan ruwan, tunda ai ɗabi'a ne kawai, mutum ya san yana buƙatar abu, ko da baya jin kishirwa sai ya koyi ɗabi'an shan ruwa din. Saboda jikin mutum kamar yadda muke ta bayani, kashi 80% na jikin mutum ruwa ne kawai. Shi yasa mun da samu ciwo na zawo misali cikin kwana 2 sai ga ya zama kashi da rai kwarangwal, saboda duk ruwan ya fice, saura kawai kashi da ɗan ragowar fata da ta rage da sauransu. So ruwan nan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, ya kamata a koyi ɗabi'ar shansa. To idan mutum ya zo kuma watan azumi ya zo, dama baya shan ruwa, sai watan azumi ya zo, to gaskiya fi sabilillahi wannan akwai matsala. Akwai hanyoyin da muke ba da shawara, misali kamar yanzu mutum ya ce a ɗauki ruwa a fridge ko na famfo haka da a sha, yakan ginsar da mutum, saboda shan ruwa yana da ba shi da wani daɗi haka. Misali za a ce in dai ma mutum yana jin kishirwa ba sosai, in ka ɗauki kofi ɗaya, ko da ka ci abinci, mutum ya ɗauki kofi ɗaya na ruwa sai ga da wuya ya shanye shi ya je ƙarshe. To amma sai muke ba da shawara cewa to me yasa mutane ba za su ɗan dafa ruwan ɗumi ba misali, ba sai an sa madara ba, a sa ganyen shayin da mutum yake so, a tsoma shi a ciki, ya zama ana ta sha. Idan mutum ya koyi wannan ɗabi'ar shan ganyen shayi ɗin a shayi da ruwa, I mean da ruwan ɗumi, shi ruwan ɗumi ba a ƙoshi da shi, don yana buɗe hanyar hanji ne, jini ya zo ya kwashe shi ya tafi da shi. So sai ga mutum ya fa'idantu sosai da shan shayi ɗin ko kuma wani abu mai ɗumi, amma dai babu kamar shayin, saboda shi dama ruwa ne tsararra. Amma kamar su kunu, su koko da ke su suna da kauri kauri haka, so mutum zai ji ya ƙoshi da sauransu. Amma shi ruwa za a yi ta shan shi a matsayin shayi misali, to zai wadatar da jiki, ya gamsar da shi, ya zama na babu nan. Saboda haka wannan ɗabi'ar tana da kyau, watakila a koyi ɗabi'an shan shayi ɗin nan. Misali za mu lura in muka ga 'yan uwanmu da suke zaune a ƙasar Nijar, za mu ga cewa ai su sun ma saba da shan shayi, ko da yake su shayin su za ga ɗan kofin ɗan ƙanƙani haka da sauransu. To amma ai shi wannan shan shayin da ake a misali ƙasashen da suke da zafi, su Nijar, su Mali da sauransu, ai wannan watakila wani kariya ne daga rashin misali karewar ruwa da yake cikin jikin mutum. So mutum yana sha yana ɗan gumi haka, ruwa na fita da sauransu, amma kuma yana dawo da shi. To ya kamata a koyi wannan ɗabi'a ta shan ruwa saboda a guje ma wannan matsala ta samun matsalar yin azumi, saboda in jiki ya zama ruwan ya kai wani matuƙa, to kuma ciwo zai zo wanda zai zama da matsala.
Ina ganin an ce lokaci ya za mu tsaya a nan, sai insha Allahu gobe za mu ci gaba. Allah Ubangiji ya sa mu fa'idanta daga bayanin da ake yi. To masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.